الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من جزاء. أما بعد، ينقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم منا تقص دوت رمضان، hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446, wanda ya daidai da 8 ga watan uku shekara 2025, a wannan masallaci na tunawa da shehin malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa Tabarakallahu bayan gidan Mandinawa a cikin wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke tafsirin Alƙur'ani, wanda muke roƙon Allah ta'ala ya sa Alƙur'ani ya zama sababin tsira gare mu duniya da lahira. Abin duk da aka ce mu yi a cikin wannan littafi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari Allah ka ba mu ikon bari, wanda aka samu ajizanci ko kusakure daga wajen mu kuma muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana. A jiya mun ɗauko aya ta 77 ba mu ƙarasa ba. A karmakan laƙuri ahalin kitabi.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل.
Allah ta'ala ya ce kulka ce ya ahalin kitabi, ya ku waɗanda aka ba su littafi, wanda ya shafi Yahudu da Nasara. Allah ya ce la taghlu fi dinikum, kada ku wuce gona da iri da sunan addini, ghayra al-haqqi, wuce gona da irin da bai dace da gaskiya ba. Wala tattabi'u, kada ku bi ahwa a qaumin, san zuciyar mutanen da qaddallu min qablu, sun bace kafin wannan lokacin, wa adallu kathira, kuma suka batar da mutane da yawa. Sannan wadallu an sawa sabil, su kansu sun bace daga tafarki na daidai. Wannan ayar ta 77 da irin wannan usulubi su biyu ne kaɗai a cikin Alƙur'ani. Akwai a Suratul Nisa'i mai lamba ta 171 daidai, shine ita babu qul sai ya Ahlul kitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqq إنما المسيح ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه har zuwa ƙarshe. To a nan wajen za mu ga cewa abin da ya gabata a baya sai da Allah ya faɗa mana cewa laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila, mun riƙe alƙawari da bani Isra'ila, wa arsalna ilaihim rusulan, muka dinga turo musu da manzanni. Allah sai ce kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kazzabu wa fariqan yaqtulu. Kaga bani Isra'ila, Yahudu da su aka fara. Wa har Allah ya ce wa hasibu alla takuna fitnatun fa'amu wa sammu thumma taba Allahu alaihim thumma amu wa sammu kathirun minhum wallahu basirun bima ya'malun. Sai ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Wa qala al-masih ya bani Isra'ila i'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar.
Kaga yanzu an koma magana da Kiristoci kenan, bayan da laqad akhadna mithaqa bani Isra'ila da Yahuda ake magana. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كان يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنى يؤفكون قل أتعبدون من دون الله. To da aka gama ne sai Allah ya ce to qul ya ahlal kitabi, sai aka haɗa Yahudu da Nasaran. Yanzu Allah ya ce annabi ya ce ku ɗinnan ku zo, shine la tagalu fi dinikum, kada ku kuskura ku yi guluwi ku wuce gona da iri da sunan ainihin wato addini, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To a jiya mun faɗi asbabu guda 10 sha wani abu a gurguje wanda muka ce su suke haifar da guluwi. Na farko akwai aljahlu biddini, jahiltar addini yana haifar da guluwi. Kana mu'amala sai kayi mubasharantar abu sannan zaka fahimci haka. Sannan abu na biyu akwai al-ibtida'u fi dini, kirkire-kirkire cikin addini yana haifar da guluwi. Sannan abu na uku akwai al-bu'd anil ulama'i wal i'rad anhu, nisantan malamai da bije wannan hasada ake wa malamin addini. Kana magana kana ce mutum ya dawo ga Allah, yana cewa a kalli rigarka, yana cewa a kalli hularka. Ai wannan yanayin da ake ciki, kai kana kallon wannan kasan shi bai ciki. Sannan abu na huɗu akwai su'u fahimid dini, mummunan fahimtar addini, wa da'aful basirati, in mutum ya zama yana da raunin basira dangane da haƙiƙanin yadda addini yake, to yana haifar da guluwi. Sannan abu na biyar shine tahkimul aqli wa taqdimuhu ala nususi, hukuntar da hankali da gabatar da shi akan abin da Allah da Annabi suka ce. Lokacin da Annabi Nuhu Allah ya saukar da ruwa sama da ƙasa, a wannan lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ruwa sama da ƙasa, kafin jirgin Annabi Nuhu ta fara tafiya, Allah Maɗaukakin sarki ce masa wa qalar kabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi lagafur rahim. Sai ya ce wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal, tana tafiya, jirgi ce ba ta da inji ba komai, amma abin da ake tuka ta da shi da an ce bismillah sai ta danna da gudu. In an zo ana buƙatar ta tsaya, an ce bismillah sai ta tsaya. To lokacin da jirgin take tafiya, wa nada Nuhu ibnahu, sai Annabi Nuhu ya kira ɗansa, wa kana fi ma'azilin ya bunayyar kan ma'ana, yace ɗana zo ka hau jirgin nan ka tsira tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kakka halaka da tare da mutane kafirai. Lokacin da Annabi Nuhu yake wannan magana da nassi yake yin ta daga gurin Allah, amma shi ɗan cewa yi baba sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, ga wani dutse can ni na hango zai iya kare ni daga wannan ruwa, saboda shi hankali ya dogara da shi. A hankalinsa yana ganin tudun wannan dutsen in ya riga fa ya kai ya hau, ba yadda za a yi ruwa ya kai wannan kan tudun, ballanta na ya samu matsala. Da shi yasa baban ya ce masa qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Kaga uban da nassi yake magana shi da hankali. Wannan yasa suna cikin magana ma wahala bainahum al-mawj, sai igiyar ruwa taguwar ruwa ta shiga tsakiya, fa kana min al-mughraqina, sai ya zamanto. To ɗaya daga cikin illar da ake yi wa addini shine taqdimin hankali akan abin da ya tabbata daga Allah ko Annabi. Saboda malamai suna da wata ƙa'ida cewa da nassi wanda ya inganta daga Allah ko Annabi da hankali ba sa cin karo. In kaga an ci karo, ko dai nassi bai inganta ba ko hankali ya samu matsala. Domin asali ba hankali ba ne asali, abin da yake na nassi daga Allah ko Annabi shine asali. Dan hankalin ɗan adam yana samun matsala, amma menene bai samun matsala? Shine abin da ya tabbata daga Allah ko manzon Allah shine bai samun matsala. Wannan yasa kaga Allah sai ya dunkule mana ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula.
Ba za mu yi maka azaba ba ko kana da hankali sai lokacin da aka turo maka manzo. Turo annabin ita ce hujja yankakkiya, ba a baka hankali kaɗai ba. To sai aka samu wasu sai ya zamanto sai suna taƙadimin nassi akan hankali. Sana abu na shida shine maka faɗa, shine istikdamul unfi, yin amfani da matakin ƙarfi fi mu'alajatil guluwi, wajen magance matsalar guluwi. In an samu wasu sun kawo wani abu wanda ya wuce ƙa'ida a addini, maimakon a magance matsalar ta inda ya dace, kar a bata muhimmancin da bai kamata a bata ba, sannan kar a yi watsi da ita, a magance ta daidai da ita. Shine na bada misali nace musamman halin da ake ciki a Najeriya, jin haushin gwamnati ya sa mutum ko maɓannaci ne, in ya ɗauko aƙida yanzu da sunan zai ceci mutanen ƙasa, to mutane maganar zai cece su ita suke kallo, ba munin aƙidar da ya zo da ita ba. Sai ya ɗibi wasu ya zuba tukunna daga baya, sannan a gane cewa ai a shi ya ƙunso shegiya ya saka a ciki. Haka ake. Sannan abu na bakwai shine alharbu ala dini wa muhajamatu sha'air diniya, yaƙan addini a fili da yaƙan duk abin da yake da alaƙa da sha'ir na addini. Wannan yakan jefa wasu zuwa ga su kuma sanda za su ɗauki mataki akan wannan sai su wuce gona da iri. Sannan akwai giyabu alƙudwa aw taghyibuha, tafiyar mutanen kirki wanda ya kamata su zamanto ƙudwa ga mutane. Kun ga ba sai an koma zamanin ma'aiki ba. Yau ahalus sunna da ce Malam Bakar Gumi yana da rai, sai ka san da akwai rigingiman da bai wa a yi cikin ahalus sunna. Rashin samuwar malam a matsayin sanar dattijo, ga shekaru, ga experience a gidan karatu, ya sa yana iya mu'alajar magance matsaloli da yawa in sun taso, wanda rashin shi yasa in matsala ta taso sai dai da hali ya kawai. Sannan abu na tara akwai shuyu'uz, yaɗuwar zalunci ta kowace fuska yana taimaka ma guluwi a doron ƙasa. Sannan akwai rufaƙa usu, miyagun abokanai. Sannan abu na 11 akwai adamu tatbiqi shari'atul islamiyya, rashin ɗabbaka shari'ar musulunci yana haifar da wannan. Sannan abu na 12 akwai at-taqlidu, yin taƙalilanci da kuma ta'assufanci yana haifar da haka. Ayoyin da suka zo akan ma'anar guluwi a cikin Alƙur'ani, wannan mun faɗi lafazi la tagalu la tagalu, Nisa'i da Suratul Ma'ida. Yanzu akwai wa qalatil yahudu, Yahudawa sun ce Uzairu ibnullah, Uzairu dan Allah ne. Sannan wa qalatil nasara al-masih ibnullah, su ma Kiristoci sun ce Annabi Isa dan Allah ne. Allah sai ce zalika qauluhum bi afwahihim yudayihuna qawla alladhina kafaru min qabli, sai ce qatalahum Allah anna yufakuna. Al-imam al-qadi Muhammad Abdullahi Abubakar ibn al-Arabi al-Ma'afiri al-Ishbili al-Maliki, wanda aka fi saninsa da Ibn al-Arabi al-Maliki mai Ahkamul Qur'an, wanda ya rasu hijira 543, ya faɗa da ya zo kan wannan ayan sai ce a ciki akwai matsala guda biyu. Ya ce matsala ta farko shine na Allah subhanahu Ahlul kitabi an gulu fil din. Allah ya hana Ahlul kitabi dangane da guluwi, wuce gona da iri da sunan addini, min tariqaihi, ta hanya guda biyu. Sai ta fit tauhidi, Allah ya hana su wuce gona da iri a babun tauhidi, wa fil amali, hakanan a babun aiki. Sai ce fa guluhum fit tauhidi, wuce gona da irin su a haƙƙin Allah a cikin tauhidi, nisbatuhum lahu alwalad, jingina wa Allah cewa Allah yana da ɗa. Sai ya ce wa guluhum fil amali, guluwi kuma wajen aiki shine mabtada'uhu min ar-rahabaniyyati min at-tahlil wat-tahrim wal ibadati wat taklif, abinda suka ɗauko da sunan gudun duniya, wannan ya ba su daman abinda Allah ya haramta suka halatta, abinda Allah ya halatta suka haramta. Yawa wannan yasa zaka ga zamu sai mun je ƙarƙashin la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum, zamu ci abinci mai kyau in ya samu.
Za mu gina gida mai kyau. Dhikrul ikhbari an ittiba'i hadhihi al-umma man qablahum min al-umam. Ambatan hadisan da annabi ya magana ta wannan al'umma, wallahi sai ta bi hanyar mara kyau waɗanda suka gabace ta. Shi yasa nan wajen yanzu da Allah ya kira sai ya ce mana qul ya Ahlul kitabi la tagalu fi dinikum. Kan mu ɗauka cewa su ake magana, an faɗe su ne dan ba a so irin abin da suka yi mu kan mu kan mu je mu ɗauko wani abu yana da asali a addini, amma sai mu zo ƙarƙashin wannan abin inda Allah ya tsayar da mu mu ki tsayawa, ko kuma inda aka ce mu kai mu ci ƙasa kaiwa, da an yi haka an samu matsala. Yanzu Madina aka je, da aka je Madina, a cikin abin da annabi ya ƙoƙarin shine ƙulla alaƙa ta ƴan uwantaka tsakanin muhajir da ansar. Da ya ƙulla alaƙa tsakanin Abu Darda da Salmanul Farisi, wata rana sai Salmanul Farisi ya tashi ya je kai ziyara gidan Abu Darda, sai ga Ummu Darda ba ta wanka ko kwalliya ta daina. Sai ya ce mata, ya na ganki haka? Sai ta ce maka, ai dan uwanka bai da buƙatar duniya, ta yadda matarsa ma ba ta ishe ki ba. Mutum ne da ya ci abinci da daddare ya sha ruwa, bayan isha ina yi zai fara sallar sai asuba. In asuba ta yi kuma da azumi ne sake wucewa, kuma gashi ya ji ya rabo yan mutane ya kawo wuta. Kaga ai zahiri zaka ga mutumin da kullun lokacinsa a sallar dare yake karewa, sannan washe gari ya tashi dawa. Me illar da ke ciki? Babu a zahiri, amma yana da matsala saboda addinin musulunci addini ne na fitira, wannan kuma ya saba wa fitirar ɗan adam. Shi yasa in yana da ƙarancin shekaru ne matashi yasa yake yin wannan, in shekaru sun ja ba zai iya yi ba. To sai Salman al-Farisi da ya zo sai ya ce to zai kwana a gidan nan yau kafin ya juya. Ana yin sallar isha'i farko da ya zo da rana, sai ya samu Abu Darda yana azumi, sai aka kawo abinci, sai ce wa Abu Darda ba zai ci abincin ba sai ya karya azumin, tunda ba na farilla ba ne. Na ya ce sai ya karya azumin sun ci abinci, ya sa shi ya karya azumin suka ci abinci. To tun da ya ga matar ya tambaye ta, ta faɗa mai akwai matsala, to daga nan ya gane cewa akwai matsala. Shi yasa da aka kawo abinci sai ce ba zai ci ba sai ya karya azumin sun ci. Da ya karya azumin suka ci, dare ya Abu Darda yana jiran bayan isha'i baƙo ya tafi, sai Salmanul Farisi ya ce yau a nan gidan zai kwana. Bayan sallar isha'i yana ganin shi ya tashi zai fara sallah, sai ya janyo shi ya ce mai kwanta, lokacin sallah bai ba. Sai da suka yi haka kusan su uku a dare ɗaya, ya miƙe zai sallah ya dawo da shi. To sai da ɗaya bisa ukun dare ya tafi ya tashi zai yi sallah, sannan ya ƙyale shi. Wannan abin da Salman al-Farisi yayi wa Abu Darda bai ji daɗi ba, domin shi yana ganin ya saba da bauta ma Allah, ya azumi da rana, ya tashi ta sallar da daddare. Haka kawai annabi ya haɗa shi da wani aboki, ya zo ya shiga rayuwarsa, ya sa shi ya karya azumi, ya sa shi shikenan. Kafin su rabu da Salman al-Farisi ya ga haka sai ya ce wa Abu Darda, inna li rabbika alayka haqq, Allah yana da haƙƙi a kanka, ɗaya kenan. Sannan wa li nafsika alayka haqqan, ranka tana da haƙƙi a kanka, naka ita ma ba a yadda a ɗora mata abin da za ta cutu ba. Sannan wa li ahlika alayka haqqan, iyalinka, yar mutane da ka je ka rabo ta da gidansu da danginta da kuwa ka kawo, tana buƙatar kulawanka, tana da haƙƙi a kanka. Sai ya ce masa to fa a'ati kulli dhi haqqin haqqahu, duk mai haƙƙi ka bashi haƙƙinsa. Gari ya waye, izo wajen manzon Allah, Abu Darda ya bashi labari, ya ce ya Rasulullahi, mutumin da ka haɗa na abokantaka da shi jiya ya zo bakunta, ka ji yadda aka ƙare. Manzon Allah ya ce sadaka Salman. Kuma wallahi sai da annabi ya rantsuwa ce na rantse da Allah abin da Salmanu ya faɗa maka yayi gaskiya, saboda addinin musulunci addini na fitira. To shine da ya kawo an Ibn Shihab hadisi mai lamba ta 6702 cewa anna Sinan bin Abi Sinan ad-Du'ali wa hum hulafa bani Diri akbarahu. Wannan a Sinan bin Abi Sinan din ya karantar da shi cewa annahu sami'a Aba Waqidin al-Laysi yaqulu, Ya ji Abu Waqidin Laisi yana cewa wa kana min ashabi Rasulillah, yana cikin sahabban manzon Allah. Lamma fataha Rasulullahi Makkata, yayin da annabi ya fatahu Makka ya buɗe ta, ya ce kharaja bina ma'ahu qibala Hawazin, sai manzon Allah ya fita tare da mu ta ɓangaren Hawazin, hatta maranna ala sidratil kuffari sidratin ya'kufuna haulaha, har sai da muka wuce ta wajen wata magariya. Wannan magaryan ta wasu kafirai ne, da haka suna da zimtatta da bauta. Sannan waye da unaha za ta anwaɗin, suna kiranta ma'abuciyar rataye-rataye. Duk wanda yake neman sa'a ya zo ya ajiye kayansa a jikinta ya makala ya nemi sa'a a gurin. Ƙulla sai muka ce ya Rasulullah, ij'al lana zata anwaɗin kama lahum zata anwaɗin. To mu ma ka sanya mana wani abu wanda za mu dinga ratayawa muna neman sa'a ta hannunsa kamar yadda waɗannan suke da shi, tunda sababbin musulunta ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in kabbara ya ce Allahu akbar. Kaga saboda abin ya ba annabi mamaki. Sai ya ce innaha as-sunan, sai ya ce wallahi wannan hanya ce. Yace haza kama qalat banu Isra'ila li Musa. Manzo Allah ya kabbara ya ce na rantsi da wanda raina ke hannunsa Allah, kun faɗi irin abin da bani Isra'ila suka faɗa wa Annabi Musa. Sai ya karanto faɗin Allah ta'ala, Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, mun tsallakar da bani Isra'ila teku. Domin wanda aka yi masa wannan a idansa ya gani, ya kamata a ci ya fi kowa sanin girman Allah. Kuna da maki ya azabtar da ku, ya kashe wasu, ba ku da wani irin fata a duniya sai Allah ya raba ku da shi. Kun fita kun bar gari, ya ma ji labari ya ɗibo runduna ya aika garuruwa, aka taho aka biyo ku. Kuna tsaye a bakin teku, kuka hango shi, kuka ce inna la mudrakuna, yau za a riske mu a gama da mu. Annabi Musa ya ce qala kalla inna ma'i rabbi sayahdi, a'a tare da ni Allah ya mun alƙawarin zai bani gudunmuwar da ba za a riske mu a gama da mu ba. Kuna tsaye a bakin tekun nan, aka ce Annabi Musa ya ɗauki sandarsa in bugi tekun nan da ita, ya bugi tekun nan da ita, teku ta dare, ya buɗe hanya, kuka zo kuka shiga kuka wuce. Idan maƙiyinka yana neman ka zai hallaka ka, idan kai ka tsallake shi yana nan, to ka san da sauran rigima, dan zai je sake shi. Amma a gaban ka bayan kai ka tsallake, inda ka wuce yana tsammanin hanya ne, ya zo ya shigo a gaban ka, Allah ya sako ruwan ya haɗe aka gama maka da shi. Yanzu kana da sauran tashin hankali. Amma fa bayan an yi haka Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, bayan mun tsallakar da su tekun nan, fa'atau ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahum, sai suka zo wajen wasu mutane suna da gunki suna bauta mai. Waɗannan mutanen da aka yi haka tare da Annabi Musa, qalu sai suka ce ya Musa da Allah na ilahan kama lahum aliha. Suka ce wai a sanya musu abun bauta wanda za su dinga gani kamar yadda waɗannan abun bautar su ma gashi nan suna ganin shi. Qala sai Annabi Musa ya ce musu innakum qaumun tajhaluna, ku mutane ne da sai ya ce inna ha'ula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malu. A wannan mutanen halaka suke ciki kuma ɓanna ne. Shi yasa ya ce musu qala a ghayra llahi abghikum ilahan, yanzu wannan Allah zan nemi ku bauta masa bayan wa huwa faddalakum alal alami, bayan Allah shi ya fifita ku akan talikan zamanin ku. Yanzu ko wanda aka yi masa haka, to shi yasa da suka faɗa ka sai manzon Allah ya ce innaha as-sunan. A wata ruwayar thumma qara thumma qala Rasulullah, sannan manzon Allah ya ce la tarkabunna sunana man qablakum. To yanzu nan da Allah ya ce la tagalu fi dinikum, tunda Allah ya ce kada a yi guluwi ko, to billahi lazi duk irin guluwin da aka samu wasu sun yi a can, to sai an samu wasu sun ɗauko sun yi irin wannan, kai har da guluwin da ma ya fi ƙarfin nasu. Tunda gayar abin da wasu suka faɗa cewa Annabi Isa ɗan Allah ne ko Maryam sai kuma Allah gaba ɗaya ne. To mu har baba uban Allah in ya an samu ko ba samu ba? Su suna maganan wa'ancan ne alloli, to mu har cewa ma kowa ma Allah ne akwai ko babu? Akwai.
Cewa waya za a yi a ce Allah bai da uba, to shi shege ne? To Allah yana da uba, ubansa shine wani. Duk waɗannan waƙoƙin suna nan an yi su a nan ƙasa. Saboda ka yaudarar kai ne idan ana magana irin waɗannan ka ɗauka cewa a'a, wai ai da Yahudawa ake, kai ba Yahudi ba ne. Kar ka ɗauki haka. Al-imam al-Bukhari da ya kawo hadisin Abi Sa'id al-Khudri, manzon Allah sai ya ce: "La tattabi'unna sunana man qablakum shibran bi shibr." Wala sai kun bi hanyar wanda ke gaban ku taƙa da taƙa, wa zira'an bi zira'in, zira'i da zira'i. Annabi ya ce: "Hatta law salaka hujra dabbin la salaktuhu." In an samu wani ya shiga gidan damu, sai wani ya shiga gidan dan koyi da su. Qulna, sabai suka ce: "Ya Rasulullahi, al Yahuda wan nasara, kana nufin Yahuda da nasara?" Qala, sai manzo Allah ya ce: "To faman, wa nake nufi in ba su ba?" Kare ka duba munasabar bikin mu kare. In wata munasabar auren ta zo a shigar wasu, in dai a shiga ne, to ba za ka bani musulmi ba ne. Yau har sai da ta kai a social media mutanen nan suna goranta wa mutanenmu, suna cewa gashi nan in an zo wata munasaba sai ku shigan mu, kuma ku zo kuna zagin addinin mu. In da gaske ne, kaga ai asali su ya kamata su ara daga gurin mu, ba mu ma ara daga ba daga gurin su. Kaga yarinya an je an sa mata riga nan sama, mamanta ba komai, amma a ƙasa rigar sai wani ya zo daga baya ya riƙe ta wajen kura kuɗi, rigar na nan ƙasa saboda koyi da su. Sannan al-Imam Tirmidhi ya kawo babu ma da a fi iftiraqi hadhihi al-umma, ya kawo hadisin Abdullahi bin Amr, manzo Allah ya cewa: "La ya'tiyanna ala ummati ma ata ala bani Isra'ila." Wallahi sai ya zo ma al'umma ta irin abin da izo wa bani Isra'ila, hazwan na'al bin na'al, kamar takalmi kafar dama da kafa hagu, daidai da daidai. Hatta in kana minhum man ata ummuhu alaniya. Annabi ya ce a cikin wa'ancan mutanen idan ana samun wanda zai iya kwantawa da mamashi da rana ido na ganin ido, annabi ya ce lakana fi ummati man yasna'u zalika. Wallahi cikin wannan al'umma sai ya samu wanda ya haka. In dai Yahudu da Nasara saboda lalace wasu za a samu wanda zai iya kwantawa da mamashi akan hanya kowa yana kallo, manzo Allah ya ce wallahi cikin wannan al'umma sai an samu wanda sai ya haka. Akwai abubuwan da za su kai ta jin labari, amma sai ka ga waƙi suna afkuwa a cikin maganan alaƙa ta shiga tsakanin wa da ƙanwarsa ko ƙanwa da ya. Kaga wannan bakon abu ne da a gurinmu, amma yanzu yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa saboda lalace wannan. To akwai kuma nau'i nau'i na guluwin nan. Na farko akwai alguluwu fi din, wa zalika bil i'tiqadil batila. Akwai wuce gona da iri a cikin addini ta fuskar aqida, kaman aikin wasu daga cikin waɗannan Ahlul kitabi waɗanda suka faɗa akan Allah maganar da bata dace ba, cewa Allah ɗayan uku ne, da kuma maganar wato Yahuda wanda suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Da haka sai malamai suka ce au innahu ilahu wa qaulul yahud, sai maganan wannan. Wa inda almuslimina najidu kathiran min al-firaq ad-dalla allati galat fi diniha. Haka za mu samu miyagun aqidu da sunan musulunci wanda suka wuce gona da iri, kan rafidatu wal murji'a, kamar rafida da murji'a, wanda kowa ya san cewa aqidar shi'a ba ta da alaka da addinin musulunci, sai dai alaka na ruguza shi, alaka ta kusa ko ta nesa. Wannan kenan. Da haka mun faɗa inda abu ne da zaka ɗauko littattafai ka ce ga abin da suka faɗa nan dangane da aƙidar su guluwi waye, ɗauki Usulul Kafi kaɗai mujalladinsa guda biyu a babin aƙida ya ishe ka. Sannan na biyu akwai algulu fil Qur'an. Dan ku gane shedan bai da kirki, inda wannan ba Qur'ani ba ne, eh to hatta nan shedan sai da shi. Wadhalika bi mujawazati al-hadd fi qira'ati. Yanzu na sha tambaya, malamai da dama a mustawa ta Qur'ani sun karantar da mu, amma an zo in na tambaya, in na ce masu da Allah maddin da masu tangimi suke da, ni dai na san ƙololuwa duk abin da zaka karanta na ahkamul maddi, maddi mafi tsawo shine ce a ce maka al-maddul wajibul muttasil ko shi Ko?
Lazim.
Lazim a ja harka nawa? Shida. To amma masu tangimi sai ga mutum ya ja maddi harka 30. Ka duba duk littattafan tajwidi, ina aka ce ai maddi harka 30? Wani ma sai ka ga saboda tsabar maddi in ya ja numfashinsa ya ɗauki, saboda shaidan ya yi ya shiga ciki. To kaga wannan shine fi qira'atihi bit tatwili wat tatrih wat tashaddu'i wal khuruj wat ta'wil al mubalagh fihi. Wannan duka hatta wajen fassara Qur'ani guluwi sai ya shigo, dan waɗanda duk za su zo su fassara wa mutane Qur'ani ba akan fahimtar magabata ba, to na rantsi da Allah ko dole sai an yi wa al'umma ɓanna. Kuma wannan shine abin da ake ainihin wato yi. Wanda mun faɗa mun ce kaga Alƙur'ani, duk wanda ya zo yanzu ya riƙe shi ya ce maka ai da Ƙur'ani yake riƙe, za ka zo kai ta musu da shi cewa Ƙur'ani bai da daraja, ba littafin Allah ba ne. Amma shi ɗan da yake ba shi da kirki, har ta Ƙur'anin masu ya shigo ba zai ƙyale mutane ba. Al-Imam Shatibi za ku ga lokacin da yake magana, fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alaihi ma malabisu anwarun min at-taj wal hula وما ظنكم بالنجل عند جزائه أولئك أهل الله والصفوة الملا أولي البر والإحسان والصبر والتقى لهم بها جاء القرآن مفصلا عليك بها. Kaga kai makarantin Qur'ani kenan, ma isha fiha munafisan wa bi nafsaka ad-dunya bi anfasiha al-ula. Sai ya ce jazallahu bil khairati anna a'immatan. Allah ka saka da alkhairi da shugabannin da lana naqal al-Qur'an ko lana naqal al-Qur'ana azban wa salsala. Faminhum budurun sab'atun qad tawassata as-samaa al-ula wal ardi zuhran wa kummala. Laha shuhbun anha istanarat fanawwara as-sawad ad-duja hatta tafarraqa wanjala. Wa sawfa tarahu wahidan ba'da wahidin ma ithnain min ashabihi mutamassila. Takhayyarahum nuqaduhum kull bari'in wa laysa ala qur'anihi muta'akkila. فأما الكريم الصدق في الطيب نافئ فذاك الذي اختار المدينة منزلا. وقالوا عيسى ثم عثمان ورشهم بصهبته المد الرفيعة تأسلا. ومكة عبد الله فيها مقامه هو ابن كثير كاثر القوم مؤتلا. روى أحمد البزي هو محمد على سند وهو الملقب قنبلا. وأما الإمام المازني صريحهم أبو عمرو البصري فوالدهم على أفاد على يحيى اليزيدي سيبه فأصبح بالقلب الفرات معللا. أبو عمر الدوري وصالح أبو شعيب هو السيسي أنه تقبلا. وأما دمشق الشام دار بن عامر فتلك بعبد الله طابت محللا. هشام وعبد الله وهو انتسابه لزكوان بالإسناد أنه تنقل. وبالكوفة الجراء منه ثلاثة أذاءوا فقد داء الشذر وقرنفلا. فأما أبو بكر وعاصم اسمه فشعبة راويه المبرد أفضلا. وذاك ابن عياش أبو بكر الرضا وحفص وبالإتقان كان مفضلا. وحمزة ما أزكاه من متورئ إماما صبورا للقرآن مرتلا. وهو روى خلف عنه وخلاد الذي رواه سليم متقنا ومحصلا. وأما علي فالكسائي نأته لما كان في الإحرام فيه تسربلا. روى ليثهم عنهم أبو الحارث الرضا وحفص هو الدر وفي الذكر أركلا. أبو أمرهم أبو عمر هو أبو أمرهم وليحسب بن عامر صريح وباقيهم أحاط بهم ولا لهم طرق يهدى بها كل طارق ولا طارق يخشى بها متمهلا.
أبو أمرهم وليحسب.
وهن اللواتي للمواتي نصصها مناسب فانصب في نسابك مبدلا. وها أنا ذا أسأل أن حروفهم يطوق بها نزل طواف مسهلا. جعلت أبا جاد على كل قارئ دليلا على المنظوم أول أولا. Kaga wayannan duka kaga, amma abin da ya fara jazallahu bil khairati anna a'immatan kafin ya kawo su lana naqalul qur'ana azban wa salsala. Kaga ya faɗe su, amma shi dan da bai da kirki hatta ta ɓangaren qur'anin ma sai da ya shigo. Da haka al-imamu Ibn Hibban ya kawo hadisi a cikin zikir wasfil hasa allati turma biha al-jibal. Ku duba ku gani, yanzu ba ana zuwa jifar jamara ba? To dan ku gane shi dan bai da kirki hatta nan sai da ya shigo. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, Ziyad bin Husayn yake cewa haddathani Abu Aliya qala haddathani Ibn Abbas Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce gadatal Aqaba, ranar da aka waye gari za a yi jifan al-Aqaba, wa huwa waqifun ala rahilatihi, annabi yana tsaye akan abun hawansa. Sai ya ce hatil qutli, ku tsinto man tsakuwa. Yace falaqattu lahu hasayatin, sai na tsinto wa annabi wasu tsakuyoyi, wa hiya hasal qasfi, suna tsakuwan da za a jifa da su. Falamma wada'atuhunna fi yadihi, lokacin da na ɗauke su na sa a hannun manzon Allah, tunda shi yana daga cikin babin mu'ujiza gare shi. Ita tsakuwa dama in ka ɗauke ta yanzu ko baka abin nan ba, dama tana tasbih. Allah ya ce wa in min shay'in illa indana ko kaza'inhu tan wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. To amma bambanci, shi annabi in aka ɗauko ana sawa a hannun shi, za a ji tsakuwar tana tasbihi, kowa yana ji, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ƙala, sai manzon Allah yake cewa na'am, bi amsali ha'ula'i, bi amsali ha'ula'i, da irin wa'annan ƙananan tsakuwan za ku jifan jamra. Sai ya ce wa iyyakum wal guluwa fid din. To ka duba a gani, wani in ya je takalmi, wani ma da gwafa zai tafi. Ya ce wallahi wani ma in ya tafi jifan jamran saboda guluwi da gwafa zai tafi. Ya ce ya zo ne ya samu shaidan ɗin da kyau da kyau. Wani yadda ka san abin kaman yaƙi, sai ka je za ka gani. To kaga hatta wajen wannan guluwi yana shiga. Sai ce fa inna ma ahlaka man kana qablakum al-guluwa al-gulu fi din, wuce gona da iri shi ya haifan ma. To shine nan Allah ya hana, ya ce kada a yi. Sannan hadisi cikin Bukhari, Ibnu Abbas yake cewa bainama annabi sallallahu alaihi wasallama ya khutubu iz huwa idza huwa bi rajulin qa'im. Wata rana annabi yana cikin huɗuba kawai sai ga wani mutum a tsaye. Fasa'ala anhu, sai tambaya ya ce ya na ga wani mutum tsaye a tsakiyar rana? Ku duba fa rana irin ta Makka, ana huɗuba ko annabi hango mutum a cikin rana. Faƙala, sai manzon Allah yake ce musu ya na gan shi? Faƙalu, sai suka ce Abu Isra'ila, ai wannan mutumin sunansa Abu Isra'ila. Nazara an ya kuma wala ya kuma, ya yi alwashi ne, ya ce zai tsaya a tsaye kuma a cikin rana ba zai zauna ba. Haka kawai fa. Wala yastazilla, kuma ba zai shiga inuwa ba. Wala ya takallama, kuma ba zai magana da kowa ba. Wa yasumu, kuma gashi yana azumi. Gashi a tsaye ba zai magana da kowa ba, ba zai zauna ba, ba zai shiga inuwa ba, kuma yana azumi. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce muruhu, ku umarce shi, falyatakallam wal yastadilla wal yaq'ud wal yutimma sawmahu. Ya zauna, yayi magana, ya nemi inuwa ya shiga, amma ya cika azumi. Saboda rashin da tsayawarsa a rana da rashin shiga inuwa da rashin magana duk bai da alaka da Allah. Yanzu wanne ne ke da alaka da Allah? Azumin kawai. Shi yasa annabi ce duk a faɗa mai wayannan abubuwan shirme ne, ya watsar da su ko ba shi da alaka da su. To ababen da suke nuna mazahir bayyana guluwi, abu na farko akwai at-tashdidu ala nafsi, ka tsananta wa ranka. Ɗaya, yanzu ko sallar tarawih ko abin da za ka kamata a yi wa mutane gyara, ba doguwar sura ba, wanda zai yi sallah ko gajejjerun sura zai da Allah ya dinga yin cikakken ruku'u da cikakken sujjada, ba Allahu akbar, Allahu akbar, assalamu alaikum. To dole ne in irin wannan sallar ne ka haƙura mana, ko kuwa? Sannan ka gani ai dogon, a'a, ko gajejjerun su, amma ai ruku'u cikakke, ai sujjadawa cikakku. Abu na biyu, tahrimu tayyibati. Lokacin da duk kaga abin da ya halatta mutum na iya haramta wa kansa, to wannan alama ne na gulu ya tabbata tattare da shi. Abu na uku, al-iktiyali. Kun san cewa wuce gona da iri shi yakan kai mutum wani lokaci har ya kashe kansa. Yanzu kwanakin ba shekarun ba an ta rigima kan kunan bakin wake wajen halaccin shi ko rashin halaccin shi. An fahimta yi. Abu na huɗu, al-khuruj alal a'imma. Guluwi ne ke kai kaga al'umma ta ɗauki makami ta yi fito na fito da shugabanni. Wanda shine abin da muke hana mutane. Ba a taɓa samun wata al'umma ta ɗauki makami ta yi fito na fito da shugabanni ba, sai ka samu sharrin da za su kawo mutane ya fi gyaran da za su yi. Sannan abu na biyar, guluwi ke haifar da taharimul ilm. Kawai wani ilimi wani ya miƙe ce haramun ne a koye shi, duk a nan ƙasar an yi shi, ko kuwa?
Ɗalibai suna karatu sun gama, wani ya zo ya sa su siyayya ga takardun karatun. Sannan algulu bi tahrimil amal fil waza'if al hukumat, wato wuce gona da iri wajen haramta wa mutane aiki a inda yake na gwamnati ne, saboda akwai kurakurai a ciki. Ba yadda za a yi malami irin Malam Bakar Gumi fatawa ya ce mutane su shiga dan a gyara, shi da ya alƙalanci ya yi kaza, wani wanda ko aikin gwamnati bai taɓa yi ba, bai da kowane irin experience, ya zo ya fatawa saɓanin irin tashi, kuma fatawar shi ta zama ita ce abin saurara, ba zai taɓa yiwa ba. Sannan akwai algulu fir rasul, sannan duk kaga mutum yana iya wuce gona da iri akan lamarin manzon Allah, ai ba wanda bai yadda ba cewa annabi ya cancanci girmamawa, haka ne? Amma akwai abin da yake haƙƙi ne na Allah, ba haƙƙi na mana na manzon Allah. Yanzu a ƙasar nan yanzu haƙƙin annabi sai a shiga haƙƙin Allah. In za ka kare saboda kada a ce maka maƙiyin annabi, kana ji kana kallo sai ka haƙura, dan kana gudun a manna maka maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai natija da za ka samu in ka zama ɗan wuce gona da iri, shine uqubatullahi ta'ala lil mutashaddidina fid din. Hadisi ya tabbata cikin Majma'us Zawaid wa Manba'ul Fawaid, wanda ya kawo shi babu a'immatul zulmi wal jawri wa a'immatul dalali. Hadisin Abi Umama, manzo Allah yake faɗa cewa sinfani min ahlin nari min ummati, ko sinfani min ummati, nau'in mutane guda biyu cikin al'ummata, la tanaluhu ma shafa'ati, ba za su samu ceto na ma. Akwai imamun zalumun gashuma, shugaban da yake yana da zaluncin da ya wuce gona da iri da ha'incin da ya wuce gona da iri. Sannan wa kullu galin mari, da dukkan wannan yake dan guluwi ne, guluwin da zai sa ya fita daga ka'ida ta addini, shi ma akwai wannan. To in kana so ka magance wa kanka zahira ta guluwi, na farko yana buƙatar tasihul i'tiqadi war ruju'i ila aqidati salaf as-salih. Wato in gyara aqida ta zama mai kyau da kuma komawa zuwa ga aqidar magabata, wanda yana daga cikin maqasid na yin tafsiri shine ya za a yi a haɗa mutane da Allah ya zamanto suna da kyakkyawar alaƙa da shi a matsayinsa na wanda ya halitta, ya samar da buƙatar halittar, kuma ya ɗauki nauyin kulawa da ita. Ya za a yi mutane su bauta ma wannan Allah shi kaɗai, kar su haɗa shi da kowa. Na biyu shine ta'arifu shababil muslim, karantar da matasa masu tasowa bi haqiqatin dinin islam al, haƙiƙanin addinin musulunci, cewa ba fa wahala yake da shi ba. In kaga ka wahala to wani ka samu. Akwai waɗanda fa zafi a ɗabi'arsu ne rashin son sauƙi, to sai su shigo da wannan rashin son sauƙin sai su sunnantar da shi. A ɗabi'arsu haka Allah ya yi su, ba sa son hutu. To in ya zo ya kama sunna kuma sai ya sunnantar da wannan rashin hutu, sai ce shi ma sunna ne, haka zai. Sannan abu na uku shine tahkimul kitabu was sunna, hukuntar da littafin Allah da sunnan manzon Allah. Sannan talabul haqqi, neman gaskiya da kirdadon gaskiya din, wattiba'id dini wal iltizamu bihi, da bin addini da lazimtar addini din. To shi kuma neman gaskiya akwai sashen ababen da za su taimaka maka wajen kaiwa zuwa ga gaskiya din. Na farko akwai al-ikhlasu, ikhlasi. Wallahi da hanyar da ka kama, in asalin ta dama Allah kake nufi, dan Allah kake, wallahi baka barin duniya, Allah sai ya dawo da kai kan daidai. In dai wadan wannan ka'idan nan, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum, wallahi ko akan bata kake, in dai dama asalin abin da kake riƙe ba hawa ba ne, ba son zuciya ba ne, tsakaninka da Allah iya fahimtar take nan, kana tsammanin wannan abin daidai ne, albarkar wannan ikhlasin da kake yin wancan abin, wala baka barin duniya, Allah sai ya dawo da kai kan daidai. Abu na biyu shine wato akwai taqwallahi azza wa jalla, jin tsoron Allah. Abu na uku shine akwai alluju ila Allah wal iftiqaru ilayhi, labewa zuwa ga Allah da nuna kana buƙatuwa zuwa ga abin da ke gurin Allah din. Shi yasa kaga ai ake yin addu'a ake cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da izmi hadaitana. Sana abu na huɗu akwai wato tadbirul kitabi was sunna, tadabburi na littafin Allah da sunnan manzon Allah Sannan akwai ittiba'us sabiqin al-awwalin, bin magabata, shine na biyar. Sannan akwai na shida, shine as-suhbatu tayyiba. Kowa ya duba ya ga suwaye abokansa, mutanen kirki ne ko mutanen banza ne. Sannan abu na ainihin wato shida ƙarƙashin wancan shine saddul fajwa, a yi ƙoƙarin toshe kafa wacce za ta haifar da ɓanna tsakanin malamai, shine bainal ulama'i wa shababin ladina janahu, da matasan da za su karkata lil gulu fi dini, zuwa ga guluwi. Wannan kuma kaga yana buƙatar a samu malamai masu experience. Lokacin duk da aka ce waɗannan matasa ne, ai ta haƙuri da su wajen ƙoƙarin dawo da su kan hanya. Tunda shi dai matashi, ka san ko a gidanka yake, abin da ya kamata a yi shi shekara mai zuwa zai ce a yi shi yanzu nan ko a yi a ƙare. Sannan abu na shida shine alhadaru min ihtimamil gulati. Ka yi taka ɗanɗan in an samu wasu mutane sun wuce gona da iri akan wani abu, to kakka tuhumce su da abin da ba nasu ba ne, kuma kakka kafirta su idan ba su kai mataki na kafirci ba. In ba haka ba, sanda duk ka zo da sunan suwana suna guluwi, sai kana jingina musu abin da ba nasu ba, ko ba su kai matakin kafirci ba, ka cewa kafirai ne. Wannan sai sa in ba Allah ya kiyaye ba, abin da kake tuhumar su da shi, Allah sai ya jarrabe ka da shi. To kakka yi haka. To shine Allah a nan gurin ya faɗa yi wannan kiran, ya ce kul ya ahlal kitabi la tagalu fi dinikum wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qabl. Saboda haka kakku bi son zuciyar mutanen da sun bace gabanin ku. Da haka za mu ga alwawu ɗin nan atifa ce, ataf ne abin da ya gabata. La din hani ne, tattabi'u ahwa'a qaumin. Da haka fi'ilun wa fa'ilun wa maf'ulun bihi wa mudafun wa mudafun ilayhi. Qaumin ɗin nan za mu ga cewa gashi an kawo shi na kira, kakku bi son zuciyar wasu mutane. Da haka zai zamanto wannan jimla wala tattabi'u ahwa'a qaumin ma'tufatun ala la tagalu fi dinikum ghayra al-haqq, atafi akai. Al-imam at-Tabari ya kawo yake cewa al-hawa'u hahuna al-mazahib, abin da ake nufi da son zuciya a nan mazhabobi allati tad'u ilaiha ash-shahawatu duna al-hujja, wacce take kira zuwa gare ta sha'awa kawai ba tare da dalili ba. Al-imam Sha'abi yake cewa Allah bai taɓa ambatan lafazin hawa ba a cikin Alƙur'ani illa zammahu, face Allah sai ya zarge shi. Ya kawo cewa Allah ya ce wa Annabi Dawud wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah. Ya kawo maganar Annabi Musa wattaba hawahu fatar da in ka bi son zuciya zaka hallaka. Ya kawo maganar manzon Allah cewa ma yantiqu anil hawa. Ya kawo afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Akwai lokacin da son zuciya sai kowa mutum shine Allah da yake bautawa. Abu Ubaida ya ce lam najid al hawa yudau fi mawdi'i illa fi mawdi'i shar. Ba ma samun kalmar hawa a mafi yawanci ai amfani da ita sai a gurin da yake na sharri ne. Akan ce fulanun ya hawal khaira, ko kuma la yuqalu fulanun ya hawal khaira, inna ma yuqalu yuridu al khaira wa yuhibbuhu. Ba a cewa fulanun ya hawal khaira, a'a, sai dai a ce wani yana nufin alheri yana so. Wasu daga cikin malamai suka ce alhawa ilahun yu'badu min dunillahi. Ba ana cewa wai akwai wasu mutane fegan ba, ba su da addini, ƙarya ne. Billahi allazi bai yi ba, ko ka bauta ma Allah ko ka bauta son zuciyarka. A ka faɗa min wani ɗan adam ne a doron ƙasa wanda zuciyar shi ba ta sa shi ko ya bari? Waye shi? Ai bai taɓa yi waye. To shine sai ya rera cewa an ce hawa da hawa ne saboda yakan kai mai shi zuwa ga ainihin wato zuwa ga wuta, cewa innal hawa lahuwa alhawanu bi ainihi fa idza hawaita faqad laqita hawana. Son zuciya da kake gani shine asalin wulaƙanci, domin kalman alhawa alhawu, wancan nonon ɗin da ka cire shi ya koma alhawa alhawa. To alhawa son zuciya, alhaunu wulaƙanci. Kana bin son zuciya, to abin da zai kai ka zuwa gare shi shine wulaƙanci. Da haka kaga Allah ya ba mu ƙa'ida ga mammiya ƙwaya ɗaya, ya ce wa amma man kafa maqama rabbihi wa nahan nafsa. In kana jin tsoron baka so ku ruƙuma rigima da Allah, Abinda za ka yi wani hannunsa anil hawa, idan ranka tana son abu hana ta. Shi yasa ka ganin Allah ya ce wala tattabi'u ahwa qaumin qad dallu min qabl, kakku ba son zuciyar mutanen da suka bace kafin wannan lokacin. Sannan wa adallu kasira, dalla shine ya bata, adalla ya batar da wani. Akwai wanda yake batacce ne bai damu da batan kowa ba, akwai wanda ya bace kuma so yake sai kowa ya bace. To su wayannan mutanen sun bace, sannan kuma sai suke sai an yi mai. Shi yasa Allah ya ce qaddallu min qablu, bayan su sun bace sannan wa adallu kasira, kuma suna batar da mutane da yawa. Wa dallu an sawa'is sabil, Allah ya ce sun bace daga kan tafarki wanda yake madaidaici. Bayan al-Imamu a Tabari ya kawo wannan, yana da magana irin wannan da ya doguwa. Mai littafin Ma'alimut Tanzil al-Imam al-Baghawi shi ne ma da magana irin wannan. A Ibnu Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir shi ma yana da magana kwatankwaciyar irin wannan da kowanne daga cikin su yayi dangane da wannan. Sannan a cikin wannan ayan akwai fa'idodi har guda 9 wanda babu lokacin da za a ambace su. Yana daga ciki shine wato umarnin da Allah ya wa annabi, umarni keɓantacce a cikin wannan ayar. Kuma mun yi magana cewa Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani a gurare da dama cewa manzon Allah an umarce shi ya isar da Ƙur'ani ga baki ɗayansa. Amma wani lokaci irin wannan abin ayyananne, idan kaga Allah ya keɓance annabi ya ce ƙul ka ce kaza, to saboda abin yana da kuma wani muhimmanci na daban. Shi yasa ayat ta fara da wannan uslubin cewa qul ya ahlal kitabi, ya ce ya ku ahlal kitabi la tagalu fi dinikum. Sannan abu na biyu, ayan nan tana nuna mana anna ahlal kitabi indahum guluwun, wayannan da aka ba su littafi a gurin su tabbas akwai wuce gona da iri wanda yake a fili, saboda wayannan suna cewa annabi Isa dan Allah ne, wayannan suna cewa Uzairu dan wa dan Allah ne. Duka haka Allah ya hada wa qalatil yahudu Uzair ibn Allah wa qalatil nasara al-masih ibn Allah, kowannen su ya ce ainihin wato dan Allah ne. Sannan aya tana nuna mana annahu idza naha Ahlul kitabi anil ghulu wal ghulu fi zatihi mafsada. Idan Allah ya hana Ahlul kitabi wuce gona da iri, wuce gona da iri a zatin sabanna ne, fa kadhalika yanha ghayrahum. Saboda ana hana wani su ne. Sanda kaga an kira su a nan gurin an ce kasu, ba an ce kasu ba ne kawai dan a ba mu labari, an ce ne kassi dan mu ma ba a buƙatar mu. Saboda ba a buƙatar. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hadisin Abdullah dan Abbas ko ga ya faɗa cewa a iyyakum wal guluwa fid din, ina muku kashedi guluwin ku koda annabi za a ɗauka in dai za a kai shi matsayin Allah, to wannan haramun ne, bai dace ba. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu daga guluwi. Tsayawa tsaka tsakiya a lamari kowane iri ko na aƙida, to shine kaɗai zaman ka lafiya. Yawwa, Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ka yafe mana. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Inda aka fara samun sauƙi akan lamarin tsaro, Allah ka dawwamar da wannan sauƙin. Inda ya rage, muna roƙon Allah, Allah ya kawo ɗauki ya shiga cikin lamarin nan al'umma ta samu sauƙi. Muna roƙon Allah ka shiri shugabanninmu, Allah ka yi riƙo da hannunsu, Allah ka ɗora su akan daidai, Allah ka yi musu jagoranci. Wannan sauƙi na rayuwa da aka fara samu ta fuskar karewar abinci, Allah ka dawwamar da shi a ƙasar nan. Farashin man fetur da ya fara sauka, shi ma Allah ka yi ƙasa da shi. Muna roƙon Allah, Allah ka sanya shugabanni su zama inuwar da al'ummar za ta huta. Abin da ya lalace muna roƙon Allah ka yi amfani da su ka gyara shi don tsarkin sunayenka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu jagoranci, ya shige musu gaba, Allah ka iya musu. Allah kar ka bar su da dabarar su kura da ƙintawar ido ne. Allah kada ka ci gaba da sanya waɗannan shugabannin su zama azaba gare mu don tsarkin sunayenka. Allah ka sanya waɗannan shugabannin su zama rahama da tausayi da jin kai a gare mu. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannan ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت.